الشيطان الرجيم.
Sun gama gyara? To, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Na'am.
قل إني لن يجرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Na'am. Hatta idza ra'aw.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد. Za su sani shine yawma Badar, lokacin da ya sauka gare su ran Badar, domin an kashe su a nan, an sabata su. Aw yawmal qiyama, ko kuma ranar kiyama, duk za su sani. In Badar din ne za su sani, wannan har sun riga sun sani, tarihi ya riga ya gudana, kowa ga abin da ke musu, yadda aka kashe su, aka watsa su rijiya. To na kiyama ya rage yanzu, shine wannan ba su gani ba tukuna, amma kuma su ma suna can suna gani, tun duk sun mutu tun wannan lokacin. Shine min ada afu, za ku san waye mai rauna nan nasiran, wanda mataimakansa raunana ne, ba su da ƙarfi, shi bai iya taimakon kai ne, in ma zai kawo wasu, su ma ba su da ƙarfin, ba su iya ba. Za ku san wane ne mai rauna nan masu taimako, wa aƙallu adadan, kuma za ku san wane ne ke da ƙarancin yawa a wanan mataimaka. Ahum, shin su ne, amul mu'minina, ko mu'minai? Wannan alal awwal kenan. In an ce man ada'afu nasiran, shin su ke da rauna nan masu taimako, ko mu'minai ke da rauna nan mai taimako? Za mu gani kenan. Au ana, ko kuma ni, amhum, ko su, alasani da aka ce wa aqallu adadan, shin ni nake da ƙarancin adadi ko su suke da ƙarancin adadi? Wannan fahim kina yiwa an ya kula a ce ba'dhum istihza, ana gaya ma juna ne saboda izgilanci. Mata hadal wa'adu da suke cewa wai yaushe wannan wa'adi zai zo, shi ya ce to za ku sani, ba kuna kiran yaushe ba, to za ku sani in lokacin ya zo waye mai rauna nan mataimaka, waye mai ƙarancin adadi. Na'am, qul in adari.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتدى من رسول فإنه يسلك من بين يديه فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Liya'lama.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Qul, ka ce, ai ma adari, ni ban sani ba wannan abu da kuke ta neman shi kuma da aka ce za ya faɗi da ku na azaban nan, ban sani ba a ƙaribin kusa kusa yake. Ni dai na tabbaci akwai, amma kusa yake shine matu a duna abincin da aka yi muku wa'adi, na san da akwai shi, amma ban san cewa shin kusa yake min al'azabi, na wannan azaba kusa take, am ya ja'alahu rabbi amana, ko Allah ya mahalicci na sami wata gaya, wata abin nan, amadan, wani lokaci, shine gayatun wa ajalan la ya'lamuhu, wanda ba wanda ya san wannan lokacin ko ajalin, illa huwa, sai dai shi.
Wato amadan nisan.
Nisan kaga dan lokaci ne, nisa haka nan ya samu shi wani tazara tsakaninmu da yanzu maganar da muke yi. To wannan lokacin kuma ko tazarar ba wanda ya santa sai Allah. Alimul gaibi, wanda shi ne ya san fake, ma gaba anil ibadi, wanda ya faku daga duk bayi, kowace irin halitta a gaibin da ya ɓoyu gare ta, Allah shi ya san wannan gaibin. Wanda ya dan bayyana mata, to ta dan san wannan. Fala yazhiru, kun bai bayyana wannan gaibi nashi, li dala Ya tsinkayar da shi ala gairihi, ala gaibihi, ya tsinkayar da gaibinsa ahadan wani. Allah bai gaya ma wani gaibinsa mina nasu ga mutane illa man tara, sai wanda ya yarda da shi. Gaibinsa bai gaya wa kowa gaibinsa sai wanda ya amince ma min rasulin, daga cikin manzanni. Fa innahu, shi ma manzon, ma'a idla'ihi, bayan an tsinkayar da shi alama sha ga gwalgwadon abin da shi Allah ya so ya tsinkayar da annabin minhu, daga cikin gaibin nan, don ya zama mu'jizatan lahu, ta zama mu'jiza ga shi wannan annabin. To duk da haka ya suluku, zai sanya, ya ja'alu, zai sanya, wa yasiru, ya zama min bayna yadayhi, gaba ga shi annabin din, ai a rasulu din, wa min khalfihi, da baya da gare shi a samu rasadan, waɗanda ke tsaron shi, shi mala'ikatu masu tsaron shi annabin, su tsare shi, ya hafizuna, suna tsare shi annabin din, hatta ya buluga, har sai ya isa fi jumlatul wahyi, dukkan wahayin gaba ɗaya, bai rage komai, kuma ba abin da aka kai shi a nan ƙashe ko kuma a ƙare, yadda ya taho an kai shi a haka. Ai fa innahu ta'ala, cewa shi Allah maɗaukaki, ya suluku, yana sanya ma'a jami'il jawanibir rusuli, dukkan ɓangarorin manzo rasulu, dukkan ɓangarorin manzo za a saka inda izharihi, lokacin da aka ai bayyana ma shi manzon ala gaibihi, akan gaibin Allah aka bayyana masa, za a sa tsaro ta kowane ɓangare nashi, hirsan, matsara, min al mala'ikatu, na mala'iku, ya harsunahu, suna tsare shi, min ta'arul shayaɗi, na kada shaydan ya shigo masa, lima azharahu alaihi, ga abin da aka bayyana masa, min al-guyubi, na gaibin nan, al-muta'allaqa, wanda wannan gaibin yana rataye bi risalati, da wannan saƙon da aka aiko shi da shi, hatta yablagu, har sai ya isar da shi, lil mursali ilaihim, ga waɗanda aka aike shi zuwa gare su, har sai ya isar. Na'am, li alama ne an ga ablagu yawa to li alama, don shi Allah ya sani ilmin zuhur, wannan ilmi ne na zuhuri ya bayyana, amma shi Allah ya riga ya san duk abin da zai faru. Wannan ilmin zuhuri ne don ya sani kada ablagu, cewa sun isar, su manzanni sun isar da risala ta rabbihim, saƙon Allah su. Rawa bi jami'id damiri ma'ana man wa hada bi maladin, kuma Allah ya kewaye gaba gare su su manzanni, adafan ne ala muqaddarar, ay li alama zalika, don a gane wannan. Wa hasa, kuma ya lissafi kullu shay'in, shi Allah, adadan, a kididdige, tamyizan wa huwa mahulun ala maf'ul. Wal asalu ahsa adada kulli shay'in, ya kiyaye dukkan komai, ya san yawansa, ya san girmansa, ya san inda yake, ya kuma san lokacin karewarsa. Fasura, ita dai suran nan, bada'at, ta fara ne bil wahayi, da wahayi, cewa uhiya ilayya ko min Allah, daga Allah. Wa hatama, ta zo ta cika yanzu a nan, bi wasfihi ta'ala, da siffar da Allah yayi, bi kamalil ilmi, shi Allah ya siffanta da cikakken ilimi, liyastaddila, don a kawo hujja, ala hikimatan, akan wata hikima, fi ma tadammanathu, ga abin da ta hukunta ko ta kunsa, min al-ahkam, na hukunce hukunce, wa adabi da'awa, da kuma yadda adabu ladubban da'awa yake, ilaihi, zuwa gare shi. Wannan shine ƙarshen ita wannan sura, sai kuma sabon sura Muzammil. Baraka, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل. قم الليل إلا قليلا. نصفه أو انقص منه قليلا. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Na'am, ya ce Suratul Muzammil makiya, a Makka aka saukar da wannan Suratul Muzammil. Hiya tis'u asharata, ayoyinta 19. Wa mawdu'uha ra'isi, abin take koyarwa shine bayanin riyada, bayanin motsa jiki, kamar exercise haka na motsa jiki a addinance. Sannan wa tarbiyyatul islamiyya, da kuma tarbiyya irin ta tsarin musulunci, shi take koyawa fi awwalin nubuwa, can farkon annabci. Li'ida annabi, idan annabi ya shiri sallallahu alaihi wasallama, wa ashabu, da sahabbansa su yi shiri, li hamli, domin ɗauka a takalifi, wannan nauyin a risala na manzanci, domin aiki ne mai ƙarfi, a yi shirin ɗaukar wahalhalun da ke ƙarƙashinsa. Sannan waya buƙa, sai ya kasance in suka yi wannan, ya wanzu cewa uswata, ya zama abin koyi da musulmi ga sauran musulmai, su yi koyi da annabi da sahabbai wajen ɗaukar ɗawainiyar wannan aiki na manzanci. Ya fara ce bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil, wato ya kai wanda ya lulluɓe, ana nufin annabiyu ne. Wa asalinsa mutazammilun, wa idgamati ta'i fi zai, ay muhallif, mutahallif, wanda ya Ya lulluɓe bi siyabihi da tuha ne, ya wanda ya lulluɓe da tufansa, hina muji'il wahayi, lokacin da wahayi ya zo lahu mashi, haufan don tsoro minhu daga wanda ya zo da wahayin. Wannan litahayati don ka shirya, tashi qumul tashi cikin dare, salli kai sallah, waqif ka tsaya baina yadaina gaban mu inji Allah, bin najata da bil munajati hanya ganawa da mai an ce almusalli yunaji rabbahu, ko ba haka ba? Mai musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Allahnsa, ta farilla ko ta nafila kana gana da Allah ne. To tashi don wannan ganawa. Wal unsu da cire kewa kuma bima unzila alayka game da abin ka sauka maka, illa qalilan, tashi cikin dare sai dai dan kadan. Qumil layla, ka tashi cikin dare sai dai dan kadan, nisfahu tashi rabin sa. Wannan badala min qalil da aka ce dan kadan, wa qillatuhu bin nazari ila kull, in an dubi duka za a ce i kadan ne. Awon ko ka rage minhu daga rabin nan qalilan dan kadan, ila sulis ka dawo sulis. In baka tashi rabi ba, tashi ɗaya bisa ukun harko, in baka tashi rabin dare tsakiya ba. Auzu da alai ko kuma ƙara ma rabin ila sulisai ka kai biyu bisa uku don sun fi rabi yawa. Aw ta hayiri ko ku zaɓi ne kai dai tashi cikin dare, kowane lokaci ka tashi babu komai, ka tashi cikin dare. Wara tilal qur'ana, ka karanta alqur'ani tartilan karantawa, fi tilawatihi ka karanta shi. Na'am, inna sanulqi.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Na'am, ya ce inna sanulqi alaika, Allah ya ce mu mun jeho maka, mun kawo maka, ko mun aiko maka, ko mun baka. Sanulqi mun jeho maka ko mun haɗa ka, duk ɗaya ne. Inna sanulqi alaika, mun jeho maka ƙaulan wata irin magana ta wahayi ta Ƙur'ani, saƙilan mai nauyi, muhibba mai kwarjini, aw shadidan ko kuma mai tsanani, lima fihi saboda abin da ke cikin shi Ƙur'anin nan, mina takalufi na ɗorawa aiki, bari yi, bari yi, ga yadda za ka yi, duka wahala gare shi, bar kaza, yi kaza, in za ka yi ma ga yadda za ka yi, shine takalifi. Inna nashi'atal layl, kuma ka sani sa'ad dare, yankin dare, lil qiyami don tashi, ba'da nawmi bayan an yi bacci, to hiya ashaddu, to kuma ta yi tsanani wada'an ga saukowa, shine bi wazani daraban, ay ashadda ta yi tsanani sabatan ga tabbata, lil qadami ga kafa, warhusan warsuhan da kuma tabbata, fil ibada cikin ibada, wa fil qira'i wada'an bi wazanil qitalan, ay muwafiqati sam'i lil qalbi, zuciya ta yi sauraron abu cikin dare, ta yi fahimtar shi, ala fahimil qur'ani, musamman akan fahimtar qur'anin cikin dare yafi. Wa aqawma qilan kuma ya tsaye da magana sosai, abayyanu qaulan, magana ta haife ta yadda ya kamata, ba wani rikici da wasu surutai da su iya ɗauke maka hankali. Inna laka, kuma kana da har yanzu, ai ba ko?
Ina karanta.
Eh, kana da har yanzu fin nahari, ba wai sai daren ba, a rana ma kana da aikin yi, shine sabahan ko inna laka fin nahari sabahan, kana tasbihi dawilan mai tsawo, tasarrufan kana tasarrufi, fi ishtigalika wajen shigaltoka, la tafarrugu fihi kakka bar shi, litilawatul qur'ani don karanta alqur'ani, kar ka ba kuma na dare ka ta cewa kawai da rana baka da komi, a'a kana tasbihi, kana da wasu ƙarin ibada cikin rana. Wa zkur isma rabbika, ka ambaci sunan Allahnka, ay dum alaihi, ka dawwama akan wannan, lailan wa naharan, dare da rana, ala ayi wajahin kana, ta kowace fiska, min tasbihin ta subhanallah, wa tahlil la ilaha illallah, wa tahmid alhamdulillah, wa salatu da sallah, wa qira'atul qur'ani da sauran karatun qur'ani, wa dirasatul ilmi da sauran koyon ilimomi, duk suna nan. Wakila aka ce a'a, wannan wasu kurisun rabbika ɗin nan, qul ka ce bismillahir rahmanir rahim fi ibtida'il qira'atika, da aka ce ka tashi cikin dare ka karanta, to ka faɗi bismillahir rahmanir rahim a farkon fara karatunka, sawa'un qara'a ka karanta ne fi salati a cikin sallah ka faɗa, aw harijaha ko wajen sallah ne. Wa an Maliki, amma an ruwaito daga Maliki ruwaya ta na ruwaya guda biyu, Fi qira'ati salatul farilla, a cikin karatun sallar farilla, Malik ya ce ba a karanta bismillahir rahmanir rahim sai a waje. Wala khilafa, amma babu saɓani inda hufin nafil, in nafila ne wannan babu komai, babu aula za a karanta bismillahir rahmanir rahim a nafila, amma a farilla ba bismillah sai in ba a cikin sallah ba ne. Fin nafila annahu ja'izun, wannan ya halatta, aw mustahabin, ko ma ana son haka nan. Wa tabbatar, ka yanki, in kada ka yanke ilaihi, zuwa ga Allah, fi ibadati, ka yanke ma kowa ko ma Allah ga bauta mashi shi kadai zalla. Tabtilan yankewa mazari ne, battil ka yanke, ji a bihi, an zo da shi yunan ri'ayatan, don alura lil fawasili, ga abin da yake rarrabe koma ga Allah da abin da ba koma ga Allah ba. Wa huwa multazimu tabtili, shine koma ma Allah shi yake lazumta maka wannan yankewar. Amma wanda bai koma ma Allah ba, za a gan shi cikin buge-buge, buganan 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 buganan. Na'am, rabbul mashariqi, shi Allah nan shine mahaliccin mashariqi, mafitar rana, wal magharibi, da faɗa. To la ilaha, ba an bauta illa huwa, sai shi. Saboda ka fata kai wakila, ka riƙe shi wakilanka, ai muwakkalan, ka wakkala lahu, gare shi, umuruka, al'amuran ka, ka wakkala masa, ya ishe ka, ka ban mai komai da komai, zai ba ka kariya. Na'am, wasbir.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Inna ladaina.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Wada.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
To yaushe yau?
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Na'am, sannan kuma Allah ya ce da annabi wasbir, kai hankuri, alama ya quluna, akan maganganun da suke gaya maka, shine ma ya quluhu nasu, abin da mutane ke gaya maka, min al'aza, na cutarwa, kai hankuri. Wa hajirhum, kaurace musu, amma hajaran jamila, kauracewa mai kyau wanda la jaza a fihi, babu rashin hankuri a cikin shi. Wala takafa'ahum, kakka maida musu da abin da suke maka na mugunta, karkarama musu. Wata daribihim, kai zamantakewa da su, kakka rama musu. Wa kullu amr wakil amruhum, al'amarin su ka wakkala shi ilallahi, zuwa ga Allah. Fallahu ya kafikahum, Allah zai baka kariya akan su, ya ishe ka, kakka ce sai ka rama, ka ƙyale su. Wa zarni, sannan ka ƙyale ne in ka ci gaba da wancan aiki ne mu ka ƙyale ne, uturukuni, ka ƙyale ni, wani mukazzibi da masu karyatawa wannan dinin su ne, ƙyale ni. Adaban ne alal maf'ulu aw alal maf'ulu ma'ahu, wal ma'ana anna kafikahum, za mu baka, za mu kare ka daga gare su. Wahum sanadul usunu, shugabannin Quraishawa, ulul ni'mata, babu wata ni'ima, an ni'ima, ba wata ni'ima. Wa mahilhum, muna jinkirta masu kalilan kaɗan, shine minan zamani, na wani zamani. Fa qutilu, sai a kashe su, ba da yasirin, bayan ɗan lokaci kaɗan, minhu, daga zamanin, kuma gashi an kashe su bi Badar, a nan Badar. Inna ladaina, sannan kuma a wurin mu an kana akwai azabobi, wa jahima, da jahima tana jiran su, wada ama, da wani abinci, zagusatin, mai makara, wanda da ya ce shi makara, ma'ana ya gusu bihi min alkhalq, yana makara makogaro. Wa huwa zaqum, shine zaqum, aw gislin, ko kuma gislin, aw shaukun, ko kuma wace kaya ce, min narin, na wuta, la ya kharija, in ya shiga makogaro bai hita, wala yanzu kuma bai sauka ƙasa. Wa azaban aliman, kuma mun tanadi wasu azaba masu raɗaɗi, mu'liman, mai raɗaɗi, ziyadatan, ƙari, alama zikira, akan wancan abincin da kuma wancan ƙayoyin din. Kana akwai azaba mai raɗaɗi, mu'limin, mai raɗaɗi, shine liman kazzaba, ga duk wanda ya karyata annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ne wannan tanadi za a gan shi? Yawma tarjiful ard, ranar da ƙasa take girgizawa, alamar kiyama, wal jibalu, duwatsu. Wa kanat al jibalu, duwatsu za su kasance kasiban, kamar tana rairayi, ramla, rairayi, mujtama, da aka tara shi, mahila, yana rugujewa, sa'ila, yana rugujewa, ba da ijtima'i, bayan an haɗa shi wuri guda. Wa huwa min halin rugujewa, ya hilu, hala ya hilu, wa asaluhu muhayyilun. Usiqibalat da mata, aka canza da masa ala ya'i, fa qubilat ila al ha wa huzifat al waw asani as-sakina li yazidaha, wa qubilat ad-dam bi kasrati limunajasati, saboda ya'un wannan duka nahawu ne. Summa, sannan, inna arsalna ilaykum.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Fa'asa.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Na'am, ya ce sun maltafata, sannan aka juyar da labari ila Quraishin, zuwa ga Quraishawa, bayan an faɗi waɗancan azabobi da wancan halaye da masu halayen ke shiga. Faƙala, sai ya ce inna arsala alaikum, yana gaya ma Quraishawa a nan lokacin da kuma duniya gabaki ɗaya. Mun aiko zuwa gare ku ya ahlul Makka, ya ku mutan Makka, to baƙin nasu taba lakum, sauran mutane mabiyanku ne. Ya ku mutan Makka, mun aiko muku rasulan, manzo, huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahidan alaikum, zai ba da shaida akan ku yawmal qiyama, bima yasduru minkum, daga abin da ya fito wajen ku, min al-ma'asi ko min al-isyani, na zunubi, zai ba da labari akan ku, ya ba da shaida. Mun yi muku wannan aike kama arsala, kamar da muka aiko kenan, ba gare ku faro aiko muku ba. Mun aiko ne kamar da aka aiko ila Fir'auna, domin shi Fir'auna ai ba Maka yake ba, Misra yake. To don aiko muku ba abin ba gare shi faro ba, an taba aiko ma Fir'auna rasulan. To kamar haka huwa shine Musa alaihi salam, shine rasulun Fir'auna shi Musa, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam rasulun da aka aiko muku. Fa sa Fir'aunu rasula, sai dai kash, shi Fir'auna ya saba wa manzo, amma ku ji abin da zai faru da shi, kada ku ba ku saba ta faru da ku. Ya saba wa manzo shi Fir'aun, domin nashi tarihi ya riga ya wuce kafin a fara naku yanzu. Fa akhadnahu, ma kama shi akhdan wabilan, kamu mai tsanani, kowa ya san kamun da aka masa, shine minhu almadar, ruwa wabil mai yawa, wabilun waji mai inda aka nutse shi a cikin ruwa can. Fa kaifa tattaquna?
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به. كان وعده مفعولا.
To sai Allah ya ce fa kaifa tattaquna, yaya za ku iya kare kanku? Ta yaya za ku iya kare kanku in kafartu, in kun kafirta? Duk wanda ya kafirta, wace hanya zai iya kare kai ne daga musiba? Alhali hanyoyin kariyan ko kuma abubuwan da ake kariya da su ya yi watsar da su. Ya zo tumbur ya ce zai kare kai ne daga kibiya ko daga wani abu, alhali bai rufe jiki, bai kaza, bai kaza ba. Ta yaya za ku abin nan? Ai kaifa tuje duniya za ku samu alƙaya, kariya? Ta yaya za ku kariya allati taqi anfusakum, wadda za ku kare kawunan ku da ita, idza kafarta, in kun kafirta, fi duniya, a nan duniya, ina za ku same ta? Wal ma'ana la sabila lakum, ba ku da hanya, ila taqwa, zuwa kare kanku ɗin nan, yauman, ku kare kanku daga rana, daga wani rana, ai azabahu, ranar wannan yini din ba ku iya kare kanku. Shine bi ayyi hisanin tahsinuhu, da kowane irin kariya za ku nemi ku yi kariya da shi, inda kuka kafirce to ba ku da shi, ba ku da wannan kariya. Shine mai azabil yawmin, daga azaban nan na wannan rana, ya ja'alul wuldana, da wannan yini ke sanya ma yara shiban hurhura, jam'u ashibin li shiddati hawlihi, yana sa masa hurhura saboda tsananin tsoro da tsaba tsoro da wahalhalun, sai ga yaro ya yi hurhura akan shi. Wa huwa yawmal qiyama, shi ne na qiyama. Wal asalu, asalin sa fi shine shayna bidami wa sukutin lin najasa, sun yi daidai da ya'o. Wa yuqalu fi yawmin shadidin, idan yini yana da tsanani ana cewa yawma yashibul nawasil fadal, shine yini mai sa gashin yara ya furfura. Wa huwa majazi, majazi ne mursal. Wa sara haqiqatuhu bil urf. As-sama'u munfadirun, a wannan rana sama za ta kece, za ta infidarin, za ta kece, ai in shiqa ta kece, bihi, don wannan rana, bi zalikal yawm li shiddati, saboda tsanani har sai sama. Kana wa'adu, wannan wa'adi na Allah ya kasance maji'u zalika, zuwa wannan yaumin, mafa'ula, ban aikatawa ne. Ai huwa ka'inun, zai tabbata wannan iri, la mahalatar, babu ta shakka cikin shi. Inna hadhihi tazkira.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Inna rabbaka.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
والله يقدر الليل والنهار.
Na'am.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Na'am.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Na'am.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Na'am. Yace inna hadhihi al-ayatu al-muhawwafa. To wa'annan ayoyi da suka tsoratar, waɗanda aka yi karatun su yanzu masu tsoratarwa ɗin nan, tazkira gargaɗi ne, izatu wa'azi ne, lil khalqi ga jama'a. Wa man sha'a, wanda ya ga dama, ita ka zai kama ila rabbihi zuwa ga Allah ne sabila, hanyar da za ta kai shi ga Allah shi tiryan tiryan ya kama ta, shine dariƙan hanya bil iman, ta hanyar imani wa da'a da kuma biyayya. Inna rabbaka, ka sani mahaliccin kai, alamu ya sani annaka taqumu, da aka ce qumil layli can ko, to Allah ya san annaka taqumu, shi kana tashi din adana ƙasa, aƙallu ƙasa min sulusayin layli, kana tashi ƙasa daga 2/3 na dare. Wa nisfahu, kuma ya san kakan tashi rabi. Wa sulusuhu, kuma ya san kana tashi sulusi, amma kai baka iya sanin shine rabin ko ƙasa da sulusainin ne ko shine sulusin. Shi Allah ya san kana tashi a waɗannan lokuta. Shine bin nisb al-adafi ala adad da ya ce adana wa qura abil jayy adafin ala sulusai wa qiyamuhu kadhalika nahawu ma amara bihi, kamar yadda aka umarce shi a wannan sura, to haka cikin ikon Allah yake tashi. Wa da'ifatun, to ba kai ɗaya ba ma, har da wasu jama'a min allazina ma'aka, su ma suna wannan tashi, mun sani suna tashi. Adafan ne ala damiri taqumu, cewa suna tashi su ma. Wajaza min gairi ta'kidi lil fasali wa qiyamu da'ifatu min ashabihi, shine tsayuwar jama'a din cikin sahabban annabi, an san su ma suna tashi kazalika kamar wannan, li ta'asibihi, saboda koyan su da suke yi da shi, minhu daga wurin su, na man kana la yadari, ga wanda shi bai sani ba, kam sallah, bai san sallah na wai ba na dare, wa kam baqiya, sannan bai rage, bai san ya rage masa, wa kana yawmul layli kulluhu, wani kan tashi dukkan dare nan, saboda ba su iya gane yaushe ne rabin, yaushe ne sulusin, sai su yi tsaye daren gaba ɗaya. Allah shi rabin ya iske su suna yi, sulusin ya iske su suna yi, shi kuma abin da ɗaya iske suna yi, sai suna tashi duka ihtiyadan dan kewayewa. Faqamu, sai suna tsayawa dukkan dare, hatta in tafhat aqdamuhum, har ƙafafun suka fara kumburi, sanatan har shekara, au a ƙasar ko da shekara. Fa haffafa anhum, sai aka sauka aka ce ba haka bai yake ba. Qala ta'ala, sai ce wallahi qaddiru, to ku sani Allah shi ya sani, shi ke da iko ya hasi, shi ke kiyaye allaili dare. Allah kaɗai zai iya cewa ko da aka sha 12 rabin dare, wannan an kaddara ne kawai. Za su sani shine yawma Badar, lokacin da ya sauka gare su ran Badar, domin an kashe su a nan, an sabata su. Aw yawmal qiyama, ko kuma ranar qiyama, duk za su sani. In Badar din ne za su sani, wannan har sun riga sun sani, tarihi ya riga ya gudana, kowa ga abin da ke masu, yadda aka kashe su aka watsa su rijiya. To na kiyama ya rage yanzu shine wannan ba su gani ba tukuna, amma kuma su ma suna can suna gani tun duk sun mutu tun wannan lokacin. Shine min ada afu, za ku san waye mai rauna nan nasiran, wanda mataimakansa raunana ne, ba su da ƙarhi, shi bai iya taimakon kai ne, in ma zai kawo wasu su ma ba su da ƙarhin, ba su iyawa. Za ku san wane ne mai rauna nan masu taimako, wa aƙallu adadan, kuma za ku san wane ne ke da ƙarancin yawa a wanan mataimaka. Ahum, shin su ne amul mu'minina ko mu'minai? Wannan alal awwal kenan. In an ce man ada'afu nasiran, shin su ke da rauna nan masu taimako ko mu'minai ke da rauna nan mai taimako? Za mu gani kenan.
Au ana, ko kuma ni, amhum, ko su, alasani da aka ce wa aqallu adadan, shin ni nake da ƙarancin adadi ko su suke da ƙarancin adadi? Wannan fahim kina yiwa an ya kula a ce ba'dhum istihza, ana ga ma juna ne saboda izgilanci. Mata hadal wa'adu da suke cewa wai yaushe wannan wa'adi zai zo, shi aka ce to za ku sani, ba kuna kiran yaushe ba, to za ku sani in lokacin ya zo waye mai raunanan mataimaka, waye mai ƙarancin adadi. Na'am, qul in adari.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتدى من رسول فإنه يسلك من بين يديه فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Liya'lama.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Qul, ka ce, ai ma adari, ni ban sani ba wannan abu da kuke ta neman shi kuma da aka ce za ya faɗi da ku na azaban nan, ban sani ba a ƙaribin kusa kusa yake. Ni dai na tabbaci akwai, amma kusa yake shine matu a duna abincin da aka yi muku wa'adi, na san da akwai shi, amma ban san cewa shin kusa yake min al'azabi, na wannan azaba kusa take, am ya ja'alahu rabbi amana, ko Allah ya mahalicci na sami wata gaya, wata abin nan amadan, wani lokaci, shine gayatun wa ajalan la ya'lamuhu, wanda ba wanda ya san wannan lokacin ko ajalin, illa huwa, sai dai shi.
Wato amadan nisan.
Nisan kaga dan lokaci ne, nisa haka nan ya samu shi wani tazara tsakaninmu da yanzu maganar da muke yi. To wannan lokacin kuma ko tazarar ba wanda ya santa sai Allah. Alimul gaibi, wanda shi ne ya san fake, ma gaba anil ibadi, wanda ya faku daga duk bayi, kowace irin halitta a gaibin da ya ɓoyu gare ta, Allah shi ya san wannan gaibin, wanda ya dan bayyana mata to ta dan san wannan. Fala ya zihiru, kun bai bayyana wannan gaibi nashi, li dala ya tsinka yadda shi ala gairihi, ala gaibihi, ya tsinka yadda gaibin sa ahadan wani. Allah bai gaya ma wani gaibin sa mina nasu ga mutane illa man tara, sai wanda ya yarda da shi. Gaibin sa bai gaya wa kowa gaibin sai wanda ya amince ma, min rasulin, daga cikin manzanni. Fa innahu, shi ma manzon, ma'a idla'ihi, bayan an tsinkayar da shi alama sha ga gwalgwadon abin da shi Allah ya so ya tsinkayar da annabin, minhu, daga cikin gaibin nan, don ya zama mu'jizatan lahu, ta zama mu'jiza ga shi wannan annabin. To duk da haka ya sulku, zai sanya, ya ja'alu, zai sanya, wa yasiru, ya zama, min bayna yadayhi, gaba ga shi annabin din, ai a rasulun din, wa min khalfihi, da bayar gare shi a samu rasadan, waɗanda ke tsaron shi, shi mala'ikatu masu tsaron shi annabin, su tsare shi, ya hafizuna, suna tsare shi annabin din, hatta ya buluga, har sai ya isa fi jumlatul wahyi, dukkan wahayin gaba ɗaya bai rage komai, kuma ba abin da aka kai shi a naƙashe ko kuma a ƙare, yadda ya taho an kai shi a haka. Ai fa innahu ta'ala, cewa shi Allah maɗaukaki, ya suluku, yana sanya, ma'a jami'il jawanibir rusuli, dukkan ɓangarorin manzo rasulu, dukkan ɓangarorin manzo za a saka, inda izharihi, lokacin da aka ai bayyana ma shi manzon, ala gaibihi, akan gaibin Allah aka bayyana masa, za a sa tsaro ta kowane ɓangare nashi, hirsan, matsara, min al mala'ikatu, na mala'iku, ya harsunahu, suna tsare shi, min ta'arul shayadi, da kada shaydan ya shigo masa, lima azharahu alaihi, ga abin da aka bayyana masa, min al guyubi, na gaibin nan, al muta'allaqa, wanda wannan gaibin yana rataye bi risalati, da wannan saƙon da aka aiko shi da shi, hatta ya bulagu, har sai ya isar da shi, lil mursali ilaihim, ga waɗanda aka aike shi zuwa gare su, har sai ya isar. Na'am, li alama ne an ga ablagu yawa to li alama, don shi Allah ya sani ilmin zuhur, wannan ilmi ne na zuhuri ya bayyana, amma shi Allah ya riga ya san duk abin da zai faru. Wannan ilmin zuhuri ne don ya sani kada ablagu, cewa sun isar, su manzanni sun isar da risalatu rabbihim, saƙon Allah su. Rawa bi jami'id damiri ma'ana man wa hada bi maladin, kuma Allah ya kewaye gaba gare su, su manzanni, adafan ne ala muqaddarar, ay li alama zalika, don a gane wannan. Wa hasa, kuma ya lissafi kullu shay'in, shi Allah, adadan, a kididdige, tamyizan wa huwa mahulun ala maf'ul.
Wal asalu ahsa adada kulli shay, ya kiyaye dukkan komai, ya san yawansa, ya san girmansa, ya san inda yake, ya kuma san lokacin karewarsa. Fasura, ita dai suran nan, bada'at, ta fara ne bil wahayi, da wahayi, cewa uhiya ilayya ko min Allah, daga Allah. Wa hatama, ta zo ta cika yanzu a nan, bi wasfihi ta'ala, da siffar da Allah yayi, bi kamalil ilmi, shi Allah ya siffanta da cikakken ilimi. Liyastaddila, don a kawo hujja, ala hikimatan, akan wata hikima, fi ma tadammanathu, ga abin da ta hukunta ko ta kunsa, min al-ahkam, na hukunce hukunce, wa adabi da'awa, da kuma da adabu ladubban da'awa yake, ilaihi, zuwa gare shi. Wannan shine ƙarshen ita wannan sura, sai kuma sabon sura Muzammil. Baraka, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Na'am, ya ce Suratul Muzammil makiya, a Makka aka saukar da wannan Suratul Muzammil. Hiya tis'u ashara, tis'u asharata, ayoyinta 19. Wa mawdu'uha ra'isi, abin take koyarwa shine bayanin riyada, bayanin motsa jiki, kamar exercise haka na motsa jiki a addinance. Sannan wa tarbiyyatul islamiyya, da kuma tarbiyya irin ta tsarin musulunci, shi take koyawa fi awwalin nubuwa, can farkon annabci. Li'ida annabi, idan annabi ya shiri sallallahu alaihi wasallama, wa ashabu, da sahabbansa su yi shiri, li hamli, domin ɗauka a takalifi, wannan nauyin a risala na manzanci, domin aiki ne mai ƙarfi, a yi shirin ɗaukar wahalhalun da ke ƙarƙashinsa. Sannan waya buƙa, sai ya kasance in suka yi wannan, ya wanzu cewa uswata, ya zama abin koyi da musulmi ga sauran musulmai, su yi koyi da annabi da sahabbai wajen ɗaukar ɗawainiyar wannan aiki na manzanci. Ya fara ce bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil, wato ya kai wanda ya lulluɓe, ana nufin annabiyu ne. Wa asalinsa mutazammilun, wa idgamati ta'i fi zai, ay muhallif, mutahallif, wanda ya lulluɓe bi siyabihi, da tuha ne, ya wanda ya lulluɓe da tufansa, hina muji'il wahayi, lokacin da wahayi ya zo lahu mashi, haufan, don tsoro, minhu, daga wanda ya zo da wahayin. Wannan litahayati, don ka shirya, tashi, qum, tashi cikin dare, salli, kai sallah, waqif, ka tsaya, bayna yadaina, gaban mu, inji Allah, bin najata da bil munajati, hanya ganawa da mai an ce almusalli yunaji rabbahu, ko ba haka ba? Mai musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Allahnsa, ta farilla ko ta nafila, kana gana da Allah ne. To tashi don wannan ganawa. Wal unsu, da cire kewa kuma, bima unzila alayka, game da abin ka sauka maka, illa qalilan, tashi cikin dare sai dai dan kadan. Qumil layla, ka tashi cikin dare sai dai dan kadan, nisfahu, tashi rabin sa. Wannan badala min qalil da aka ce dan kadan, wa qillatuhu bin nazari ila kull, in an dubi duka za a ce i kadan ne. Awon ko ka rage minhu, daga rabin nan, qalilan, dan kadan, ila sulis, ka dawo sulis. In baka tashi rabi ba, tashi ɗaya bisa ukun harko, in baka tashi rabin dare tsakiya ba. Auzu da alai, ko kuma ƙara ma rabin, ila sulisai ne, ka kai biyu bisa uku, don sun fi rabi yawa. Aw ta hayir, ko ku zaɓi ne, kai dai tashi cikin dare, kowane lokaci ka tashi babu komai, ka tashi cikin dare. Wara tilal qur'ana, ka karanta alqur'ani, tartilan, karantawa, fi tilawatihi, ka karanta shi. Na'am, inna sanulqi.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Na'am, ya ce inna sanulqi alaika, Allah ce mu mun jeho maka, mun kawo maka, ko mun aiko maka, ko mun baka. Sanulqi, mun jeho maka ko mun haɗa ka, duk ɗaya ne. Inna sanulqi alaika, mun jeho maka, ƙaulan, wata irin magana ta wahayi ta Ƙur'ani, saƙilan, mai nauyi, muhibba, mai kwarjini.
Aw shadidan, ko kuma tsanani, lima fihi, saboda abin da ke cikin shi Qur'anin nan, min takalufi, na dorawa aiki, bari yi, bari yi, ga yadda za ka yi, duka wahala gare shi. Bar kaza, yi kaza, in za ka yi ma ga yadda za ka yi, shine takalifi. Inna nashi'atal layl, kuma ka sani sa'ad dare, yankin dare, lil qiyami, don tashi, ba'da nawmi, bayan an yi bacci, to hiya ashaddu, to kuma ta yi tsanani, wada'an, ga saukowa, shine bi wazani daraban, ay ashadda, ta yi tsanani, sabatan, ga tabbata, lil qadami, ga kafa, wa ruhusan, wa rusuhan, da kuma tabbata, fil ibada, cikin ibada, wa fil qira'i wa da'an bi wazanil qitalan, ay muwafiqati sam'i lil qalbi, zuciya ta yi sauraron abu cikin dare, ta yi fahimtar shi, ala fahimil qur'ani, musamman akan fahimtar qur'anin cikin dare yafi. Wa aqwa qilan, kuma ya tsaye da magana sosai, abayyanu qaulan, magana ta haife ta yadda ya kamata, ba wani rikici da wasu surutai da su iya ɗauke maka hankali. Inna laka, kuma kana da har yanzu, ai ko?
Ina karanta.
Eh, kana da har yanzu fin nahari, ba wai sai daren ba, a rana ma kana da aikin yi, shine sabahan, ko inna laka fin nahari sabahan, kana tasbihi dawilan mai tsawo, tasarrufan, kana tasarrufi, fi ishtigalika, wajen shigaltoka, la tafarrugu fihi, kakka bar shi, litilawatul qur'ani, don karanta alqur'ani, kar ka ba kuma na dare ka ta cewa kawai da rana baka da komi, a'a, kana tasbihi, kana da wasu ƙarin ibada cikin rana. Wa zkur isma rabbika, ka ambaci sunan Allahnka, ay dum alaihi, ka dawwama akan wannan, lailan wa naharan, dare da rana, ala ayi wajahin kana, ta kowace fiska, min tasbihin, ta subhanallah, wa tahlil la ilaha illallah, wa tahmid alhamdulillah, wa salatu, da sallah, wa qira'atul qur'ani, da sauran karatun qur'ani, wa dirasatul ilmi, da sauran koyon ilimomi, duk suna nan. Wakila aka ce a'a, wannan wasu kurisan rabbika ɗin nan, qul, ka ce bismillahir rahmanir rahim fi ibtida'il qira'atika. Da aka ce ka tashi cikin dare ka karanta, to ka faɗi bismillahir rahmanir rahim a farkon fara karatunka, sawa'un qara'a, ka karanta ne fi salati, a cikin sallah ka faɗa, aw harijaha, ko wajen sallah ne. Wa an Maliki, amma an ruwaito daga Maliki ruwaya ta na ruwaya guda biyu, fi qira'ati salatul farilla, a cikin karatun sallar farilla, Malik ya ce ba a karanta bismillahir rahmanir rahim sai a waje. Wala khilafa, amma babu saɓani inda hufin nafil, in nafila ne wannan babu komai, babu aula, za a karanta bismillahir rahmanir rahim a nafila, amma a farilla ba bismillah sai in ba a cikin sallah ba ne. Fin nafila annahu ja'izun, wannan ya halatta, aw mustahabban, ko ma ana son haka nan. Wa tabbatar, ka yanki, in kada ka yanke, ilaihi, zuwa ga Allah, fi ibadati, ka yanke ma kowa ko ma Allah ga bauta mashi shi kadai zalla. Tabtilan, yankewa, mazari ne, battil, ka yanke, ji a bihi, an zo da shi nan ri'ayatan, don alura, lil fawasili, ga abin da yake rarrabe koma ga Allah da abin da ba koma ga Allah ba. Wa huwa multazimu tabtili, shine koma ma Allah shi yake lazumta maka wannan yankewar. Amma wanda bai koma ma Allah ba, za a gan shi cikin buge-buge, buganan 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 buganan. Na'am, rabbul mashariqi, shi Allah nan shine mahaliccin mashariqi, mafitar rana, wal magharibi, da faɗa. To la ilaha, ba an bauta Allah huwa sai shi. Saboda ka fata kai wakila, ka riƙe shi wakilanka, ai muwakkalan, ka wakkala lahu, gare shi, umuruka, al'amuranka ka wakkala masa, ya ishe ka, ka ban mai komai da komai, zai ba ka kariya. Na'am, wasbir.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Inna ladaina.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Wa da'ama.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
To yaushe yau?
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Na'am, sannan kuma Allah ya ce da annabi wasbir, kai hankuri, alama ya quluna, akan maganganun da suke gaya maka, shine ma ya qulu hu nasu, abin da mutane ke gaya maka, min al'aza, na cutarwa, kai hankuri. Wa hajirhum, kaurace musu, amma hajaran jamila, kauracewa mai kyau wanda la jaza a fihi, babu rashin hankuri a cikin shi. Wala takafa'ahum, kakka maida musu da abin da suke maka na mugunta, karkarama musu. Wata daribihim Ka yi zamantakewa da su, ka rama musu. Wa kullu amr wakil amruhum, al'amarin su ka wakkala shi ilallahi, zuwa ga Allah. Fallahu ya kafikahum, Allah zai baka kariya akan su, ya ishe ka. Kaka ce sai ka rama, ka ƙyale su. Wa zarni, sannan ka ƙyale ne in ka ci gaba da wancan aiki ne mun ka ƙyale ne, uturukuni, ka ƙyale ni, wani mukazzibi da masu karyatawa wannan ɗin su ne, ƙyale ni. Adaban ne alal maf'ulu aw alal maf'ulu ma'ahu, wal ma'ana anna kafikahum, za mu baka, za mu kare ka daga gare su. Wahum sanadin usunu, shugabannin Quraishawa, ulul ni'mata, babu wata ni'ima, an ni'ima ba wata ni'ima. Wa mahilhum, muna jinkirta masu kalilan kaɗan, shine minan zamani, na wani zamani. Fa qutilu, sai a kashe su, ba da yasirin, bayan ɗan lokaci kaɗan, minhu, daga zamanin, kuma gashi an kashe su bi Badar, a nan Badar. Inna ladaina, sannan kuma a wurin mu an kana akwai azabobi, wa jahima, da jahima tana jiran su, wada ama, da wani abinci, zagusatin, mai makara, wanda da ya ce shi makara, ma'ana ya gusu bihi min alkhalq, yana makara makogaro. Wa huwa zaqum, shine zaqum, aw gislin, ko kuma gislin, aw shaukun, ko kuwa wace kaya ce, min narin, na wuta, la ya kharija, in ya shiga makogaro bai hita, wala yanzu kuma bai sauka ƙasa. Wa azaban aliman, kuma mun tanadi wasu azaba masu raɗaɗi, mu'liman, mai raɗaɗi, ziyadatan, ƙari, alama zikira, akan wancan abincin da kuma wancan ƙayoyin ɗin. Kana akwai azaba mai raɗaɗi, mu'limin, mai raɗaɗi, shine liman kazzaba, ga duk wanda ya karyata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci ne wannan tanadi za a gan shi? Yawma tarjiful ard, ranar da ƙasa take girgizawa, alamar kiyama, wal jibalu, duwatsu. Wa kanat al jibalu, duwatsu za su kasance, kasiban, kamar tarin rairayi, ramla, rairayi, mujtama, da aka tara shi, mahila, yana rugujewa, sa'ila, yana rugujewa, ba da ijtima'i, bayan an haɗa shi wuri guda. Wa huwa min halil, rugujewa, ya hilu, hala ya hilu, wa asaluhu muhayyilun. Ustuqbilat da mata, aka canza da masa ala ya'i, fa qubilat ila al ha wa huzifat al wawu asani asakina li yazidaha. Wa tana ku tashi fi ma yajibu, ga abin da yake wajibi, alkiyama, a miƙe, fihi, a cikin shi, illa bi qiyami jami'ihi, sai in kun ce ku miƙe duka. Sai wanda ya miƙe duka ɗai zai iya samu ya haɗe wannan, shi kan tabbaci ya tashi. In dai ka fara da an ce magariba ta yi, to dare ya yi, to har alfijiri in dai kana tsaye, to ka samu rabi kenan, kuma ka samu sulusin nan, wannan tabban ne. To ba za ku iya ba, ka ɗan kwanta bacci ka tashi ka ce eh yanzu sulusi ne ko rabi ne, wannan ba za ka iya ba. Wa zalika, to kuma cewa sai an tashi dukkan dare kan nan a samu waɗancan, to ai shi kuma ya shiƙu alaikum, shi kuma zai takura muku. Shi ko addini babu takurawa a cikin shi, ko ba haka ba? Sai aka fata ba alaikum, sai aka dawo da ku daga wannan cewa kullun dare har shekara guda ba bacci, duk dare da dare yayi ka tashi kai tai. Aka dawo da ku, raja abikum, aka dawo ku da tahfifi, zuwa sauƙi. Saboda haka faqra'u ma tayassara min alqur'ani, kawai ku karanta abin da ya sauƙaƙa daga alqur'ani, shine ku tashi lokacin da ya sauƙaƙa na daren, ko ya kai rabin ne ko bai kai rabin ba, ko kaza ne, ko ɗaya bisa go ga a nan dai a dai ɗan lallaba a tashi bayan ɗan yi bacci a karanta abin da ya sauƙaƙa. Ma'ana fi salati, a cikin sallah, bi an sallu, shine ku yi sallah ma ta yassara, abin da ya sauƙaƙa. Ai fa nushat at taqdiri, aka shahe wancan taqdirin, yanzu ba magana taqdirin, an shahe shi. Kawai ka sha cikin dare in ka samu dama, ba magana sai ka kinta ta rabin ne ko kuma ka kinta ta sulusin ne, yanzu an share wannan. Bil ajza salasa, da wancan kaso kaso guda uku da aka yi, ko rabi ko sulusai ne ko sulusi, wannan an shahe wannan. In ma ka tashi ya daidai da rabin, falillah alhamdu. In bai daidai da rabin, cikin dare ne. In daidai sulusi, in ma bai ba, daidai ne. An shahe cewa sai daidai wannan lokacin, an shahe wannan. Shine ila juz'in min al-layli, zuwa ga yankin dare. Ko wani yankin dare ka tashi, to ka samu dare, kai dai kai abin da ya sauƙaƙa. Wa sayati, kuma zai zo, anna hadha juz'i, wannan juz'i, naskha aidan, an sake shafe shi, bi wujubi salawatul khams, saboda wajabta salloli biyar. Aka shahe wancan nafilolin dare da wancan abin ka'idoji da aka ce nisfu, sulusi, sulusainin nan, an shahe shi. Fal muradu dai bil qira'ati as-salatu ake nuhi nafsaha, da aka ce ku karanta ma ta yassara, ma'ana ku sallaci abin da ya sauƙaƙa. Shine min al-idlaqi, in an sake shi sake, ana nufin sallah ake nuhi, ba wai ka buɗe Qur'ani kai karatu ba, a'a, kai karanta Qur'ani amma cikin sallah, ana nufin ita sallah din da aka ce da idlaqi da ala kulli. Wa hadhihi tarbiyya, Wannan tarbiyya fi haƙƙin nabi, akan haƙƙin annabi, wa ashabu, da sahabbansa, al-awwali, na can farko. Wa bihi qala al-ulama. To da wannan malamai suka faɗa, suka ce haƙƙin annabi ne da sahabbai banda saura. Wa huwa zahirul kalami Shafi'i, wannan kuma shine zahirin maganar Shafi'i fi risalati, a cikin risalarsa wadda alimu Allah kuma ya sani, shi Allah ya san cewa an sai ya ƙone minkum, daga cikin ku zai kasance marda, marasa lafiya. To kuma ya kace a ɗora muku sulusin dare, rabin dare, 2 bisa 3 dare, to wanda yake da rashin lafiya kuma fa? Kuma Allah ya san cewa cikin ku za a yi ciwo, wasu za su yi ciwo, za su yi rashin lafiya. Wa akharuna, waɗansu kuma, yadribuna fil ardi, za su yi tafiya, za su bar gida su yi tafiya, yusafiruna, za su yi tafiya. To su kuma ya za a yi da su? Yabtaguna min fadlillah, wajen neman falalar Allah ta hanyar kasuwanci ko wani abu. Shine ya dalabuna, suna neman min rizqihi, daga arzikin Allah, bi tijara, ta hanyar kasuwanci, wa gairihi, ko wani fatauci, suna yin tafiya don waɗannan ababe, an san akwai waɗannan. Wa akharuna, waɗansu kuma yuqatiluna, yaƙi zai zo, su kuma su tafi, mayaƙa ne fi sabilillah, su kuma ya za a yi da su? Wa kullu min al-farq salasa, kowane ɗaya daga cikin ɓangarorin nan uku, da wanda za su yi ciwo, da wanda za su tafiya, da wanda za su je yaƙi, ya shiqqu alaihim, wanda zai takura musu, a ce musu tashi rabin dare ko sulusi ko sulusai ne, zai takura musu in aka danganta shi ga halin da suka ciki na tafiya ko na yaƙin can ko kuma na rashin lafiya. Shine ma zikira aka ambata fi qiyami, na cikin tsayuwan nan, allai da daddare, fa haffafa anhu, sai aka sauƙaƙa bi qiyamin ma ta yasar, cewa ka tsaya gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, in ma bai samu ba shi kenan, minhu, daga daren, walau bi raka'atayn, ko da raka'a biyu kawai kai kiyamul lailan ka a sauƙaƙe kenan saboda matsaloli. Ya ce fa fil aya, a cikin ita wannan aya, yubayyinu Allah ta'ala, Allah ya bayyana darajatul mujahidina, Allah ya bayyana darajar masu jihadi, wal muktasibina, da masu sana'a, masu nema, lil mali, ga dukiya, al halal, ta halal, li nafaqatihi, don shi ya ciyar da kai ne, ala nafsihi, shi mai neman halal din don ya ci da kai ne. Allah ya bayyana falalar wannan, wa iyalihi, kuma ya ci da iyali ne. Yadda Allah ya bayyana darajar jihadi, haka aka bayyana darajar neman dukiya don ka ci da kanka ko ka ci da iyalinka ta hanyar halal, bil ihsan, da kyautatawa. Wa kana hadha, wannan sai ka zama dalili ne, ala an la kasab al mali, cewa neman kuɗi, bi manzilatil jihadi, neman dukiya a matsayin jihadi yake a ƙarƙashin halal, a matsayin jihadi, la'anna Allah jama'ahu, domin Allah ya haɗa wannan jihadi din da kuma neman dukiya din, ko kuma neman dukiya din ma'al jihadi, ya jihadi, ya haɗa shi jihadi fi sabilillah. Fa qala sallama, annabi ya ce, ma min jalibin ya jalibu da'ama, cikin fatake masu fatauci, ya je wani wuri ya ɗauko abu ya kawo wani wuri, babu wani mai ɗauko wani abu daga wani wuri ya kawo na abinci, min baladin, daga gari, ila baladin, zuwa wani gari, fa ya bi uhu, ya je ya sayar da wannan abin, bi si'ir yaumihi, da farashin wannan ranan, da farashin wannan ranan, illa kanat bi manzilatihu inda Allah manzilatu shahada, face matsayi ne a wajen Allah matsayin shahidi ne. Yayi fatauci, ya je ya ɗau, tunda in ba fatauci wani wuri, wani abu bai zuwa wani wuri, ai ko wani wuri, wani sai ya mutu bai ci doya ba, don garin su ba a yi in ba don fatauci ba, tunda ba su yin ta kuma ba san ta ba ma, ba su ganin ta ba, amma ta hanyar fatauci an kawo musu, kila ta sama ma wani magani shi a wuri ne a ranar yana iya shi ko wancan ya saba kawai da kawai abinci ba ta mai maganin. Shi wannan bako ko da kila da ya ci sai ta mai wani magani, ashe magani ce kuma ashe abinci ce, sai in ta saba da jinin kuma ta daina maganin. Duka haka ba suke. In ta saba da jinin naci kamar ta saba da na masu ita, ba su ganin maganin. Kuna ku duba yadda aka fito mana da zogale. Mu da yadda muka sani ne tashi na zogalen nan, yadda ake dafa ta, a sa kuli, a sa gyada, a sa wane ne, a yi fate, a yi duk ba ta mana magani, sai gashi daga baya an ce magani take. Ka duba yadda zogale ko gero bai himu yawanta ba. Gero wannan shine abinci, bai kai yawan cin da muke mata ba. Yadda muke cin gero, ka kusan yadda ake cin gero arewacin nan, fura wane ne. To yadda ake cin zogale kamar yadda ake cin gero ne, ko ina gata nan, amma ba mu sani ba ashe magani ce. Sai ga ana ce mana haddasa ta a kwalba, ana muna barazana haka ta daura ruwan ana ta saida muna.
Kiri-kiri fa kayan mu ne, kuma mun san da shi, ashe ba mu sani ba. To haka shi ma yanzu wanda ya fito ya kai ta wani wuri, ya kai maganin, kuma za ta yi maganin, saboda shi jinin shi bai saba da ita ba. Tunda ko magani in jinin ka saba da shi, sai an canza maka, sai an canza maka. Shi yasa likitoci ke tambayar mara lafiya yaya, sai su ji irin akin da magani ya ɗanyi. In suka ga kayan shiru, wannan likita ya zo ya bada wannan magani, wannan mai canji ya zo ya duba, sai ka ce a rubuta kaza kuma, saboda ai ya ga cewa to an dai jaraba shiru, to tunda akwai wani kuma, to a jarabawa ne. Ana yin sa'a sai ga wancan din yayi, shi wancan yaƙi. To haka wannan abu sai ga ya ma wancan bai ma wani ba, shikenan. To wannan kenan. Shi da annabi ce babu mai ɗauko wasu wani abinci daga wani wuri ya kawo ya sayar da shi a farashin wurin nan. Ka ganin ba tsangwamawa, ba ajewa sai yayi tsada, ba wane ne, ba wane ne, ba dai wani abu da ya shi ne fi sabilillahi, kun ba wai hawa haɗi bane ba, kun bai ci riba bane ba, duk ba wannan ake nufi ba. Ya ci riba yayi komi, face sai ya zama kaman shahidi. Sun masannan ƙarar sai annabi ya karanta wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna fadlan min, sai aka karanta su da wasu za su cikin ƙasa don neman falala Allah, kasuwanci kenan. Wa akharuna su kuma yuqatilun fi sabilillah. Kaga wa akharuna yuqatilun fi sabilillah daidai suke da wa akharuna yadribuna fil ardi kenan. Yawa ga qala Ibn Mas'ud, dan Mas'ud ya ce ayyuban rajul, kowane mutum, jalaba shay'an, ya je ɗauko wani abu, min al-madina, daga wani gari, min al-mada'i, daga cikin garuruwan musulmi na, ya kawo shi sabiran, yana hankuri da wannan wahalhalun fitocin, muhtasibin, kuma yana neman ladar da a ƙarƙashin aikin. To fa ba a zo sayar da shi bisa iri yaumihi, da irin farashin ran nan, to kana lahu, to shi yana da inda Allah, wajen Allah, manzila, wata matsayi, a shuhada, a ta shahidai. Wa qara, ya sake karanta wa akharuna yadaruna fil ardi yabtaguna fadlan min Allah wa akharuna yujahiduna fi sabilillah, ya sake karanta ta. Sun ba da zalika, sannan bayan wannan nasaha aka shahe wajabcin kiyaman tsayuwar ɗin nan mata sai shi kansa tsayuwar mata ya saran ma an shahe wajabcinsa, ya komo sai in ka so kai, ya komo nafila, an shafe shi tun annabin nan aka shafe shi. Bisa lawatul hams su aka mayar wajibai, su kuma waɗancan aka shahe wajabcin, amma an bar shi yana nan ga wanda ke so yayi falalarsa, amma ba wajibi ba. Wasa bara hukumun nadabi, hukuncin sai komo mustahabbi, bi qaulihi ta'ala, da ya ce faqar umma ta yassara minhu kama ta qaddama. Wa aqimu salata, ku tsaya sallah, shine al-mafarula. Kun gana sallar farilla ita ta koma wajiba, wacce kuma qumil laili ita koma mustahabbiya. Amma ga annabi shi wajiba ce, shi ga annabi ba shahi masa ba. Eh, shi wannan tsayuwar dare ga annabi wajiba ce, nafilatan lahu, haka aka ce, ƙari ne akan farilla din, shi ƙarin akan farilla ne. Wa atu zakata, ku ba da zakka bayan kun tsaye da sallah. Wa aqradullah, ku baiwa Allah rance, shine bi an tunfiqu, ku ciyar da masu wal mafarur, ku ciyar da ciyar wadda ba ta farilla ba. Bayan kun yi zakka, to ku dan yi wasu alheran dai kuma dai a dan ƙara da su, min almali, na dukiya, fi sabilil khair, ta hanyar alkhairai. Kar ka ciyar da shi ba ta hanyar alheri ba, a ta hanyar alkhairai nan zaka ciyar da dukiyarka. Ƙarnan kuma wannan rance hasanan mai kyau. Menene rance mai kyau? Shine ala dibil qalbi, lokacin da kai alherin nan kayi shi dan kana ma daɗi, ba kana ji an takura maka ba. To haka ake nufi, domin ran da za a baka ai ba za ka ji takura ba kai ma. Ran za a baka ba za ka ci takura. To yadda ran in an baka farin cikin da za ka nuna, in an biya ka sakamakon, to lokacin da za ka yi farin cikin ma ya yi haka nan, ko kuma ya kai kamar haka nan, ko kuma dai dan dai nuna dai akwai ka dan ji daɗi ko kaka ma dai. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da ku gabatar don kanku, don kanku, min khairi, na alheri, tajiduhu, za ku tarar da kayan ku, inda Allah ce wajen Allah, huwa, wanda ba za ku tarar da khairin yafi alheri, shine mai ma khalatun ga abin da kuka bayas. Wa huwa damirun fasl ne wa ma ba'dahu, wa in lam yakun ma'rifatun bi shubhiha li imtina'i an at-ta'rif. Sannan wa azama ajara, to bayan ma wanda za ku samu, wanda za ku iske yayi alheri kuma ya girman sakamako, domin kai guda ne za ka bada sai ka iske 10 aje ko 700 ko da haka, kaga yayi yawa. Shine azama ajaran kenan. Wasu gafirullah, ku nemi Allah gafara, inna Allah, Allah gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ne, da mu'mina, ga mu'minai. Wala ya khalu an tafaridi, kada mutum ya sakaci. Fadalabu min neman nan da aka yi min luɗufihi, da Allah ya nemi ku nemi gafara Allah, ka kama yana neman mu ne mu yi, to wannan tausayinsa ne.
In ba dan tausayi ba ce ku sai ƙyale ku kan ma ku nema din. Sai cin ku nemi gafara Allah. Kaya ne ne fa ya ce ku nema zai ba ku. Wannan saboda tausayinsa ne ta'ala maɗaukaki. Ko da mutum ne ya ce wane ka dai ce in hankuri ma kawai, don Allah ba daɗi. Ya san kai ka san ka mai laifi, sai shi da kai ne ce habawa ne kai dai ce in hankuri ma. Kenan ba jayayya za ka yi ba, ce in hankuri maka, ce in yahi. To ai haka lahiya lau ko kaga sai ka ji daɗi. To shi Allah haka shi ma ya ce ku nemi gafara Allah, wannan saboda tausayinsa ta'ala maɗaukaki shine an tastaghfiru, ku nemi gafara fi jami'i ahwalikum, cin dukkan halayenku, li gafir da kun, domin shi ya umarce ku ku nemi gafara, to zai kuma gafartan kenan, zai gafarta muku. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها المدثر. قم فأنذر.
Na'am.
وربك فكبر. وثيابك فطهر. والرجز فاهجر. ولا تمنن تستكثر. ولربك فاصبر.
Na'am. To. A suratul Mudassir makiyya. A Makka aka saukar da ita kuma ita ma wannan sura din. Hiya 55 aya, ita kuma ayoyinta 55. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da ke koyarwa babba kanun labaranta shine ta'limul akhlaq. A sanar da mutane lidda'i, shi mai kira, almanzir mai gargaɗi, ya sanar da mutane qabla an ya shari'a, tun bai fara ba, fi da'awa. Ya koya masa abu. Sai ya koya mutane, ba za ka iske mutane cikin jahilci ba ka ce za ka fara wa'azi, sai ka karantar da su tukuna. To wajen karatun ne sun dan san ai wannan, sai aka dawo kuma ana dan dagawa ana hita karatun. To nan sai wa'azi biyo baya, sai wa'azi biyo baya, sai an sanar da mutane, an gargaɗe su kafin a shiga cikin da'awa ilallahi, zuwa ga Allah ta'ala. Wa kaifiyatu da'a kuma an shiga ciki yaya za a yi ta, duk tana karantar da wannan. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal mudassir, kace ya wanda ya lulluɓe, ai annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa asaluhu mutadassir, wa daga mata ta fidal, ai mutahallif wanda ya lulluɓe bisiyabihi inda nuzulul wahyi alaihi, ya wanda ya haka kumta shi, fa anzir, kai gargaɗi, ai shtagal, ka shagaltu bil mansibi, da wannan matsayin, allazina sabaka Allah, wanda Allah ya baka shi, lahu gare ka ya baka wannan matsayin. Wa huwa al-inzaru, shine matsayin gargaɗi, matsayi ne mai girma Allah ya naɗa ka kai mai gargaɗi. Mai gargaɗi ko wanda aka naɗa shi sakataren watsa labarai ne kuma ne mai magana da yawon shugaban ƙasa, ba ƙaramin kujera ce hat. To a wannan mai magana da yawon ƙarƙashin waye? Ya Allah ya naɗa shi mai gargaɗi kenan, ya zama mai magana da yawon. Shi kuma wancan mai magana da yawon shugaban ƙasa shi ma ba ƙaramin mutum ba a cikin mutane fa kenan. To shi wannan matsayi ne babba aka bashi, mai magana da yawon fada Allah kenan, mai magana da yawon fada Allah shine manzo. Yawwa, ai ma'ana wa huwal inzar, shi gargaɗi, ai tahfifun nasi, tahawufin nasi, ka tsoratar da mutane, ka tsoratar da mutane, ka ba su labari mai tsoratar da su binari game da wuta, in lam yu'minu, in su imani ba, ka gaya musu, kar ka ji tsoro, ka gaya musu tabbas haka za ta faru. Wa rabbaka, sannan mahalicin ka fa ka girmama shi, azim, ka girmama shi ana shirki na mushriki na shirku, masu shirku, kada ya ja ka ya ja ka haka dan taba. A'a, ka girmama Allahnka daga shirku, kar ka sa shirku. Sannan wasu ya baka faɗa tufanka, ka tsarkake ta minan najasati, daga najasa, au qasirha, ko kuma ka gajarta ta, ka sa yar gajera wadda ba ta jan ƙasa. Khilafa, sabanin jarrir arab, sabanin yadda ka lokacin jahiliya yadda su larabawan ke sa riga tana jan ƙasa ko ya la'a saboda takama. Faruba ma da yawa ne asaba har najasa, najasa na taɓa ta irin wannan mai jan ƙasa. To ka tsarkake ta kenan, ko ka tsarkake ta ga najasa, ko kuma ka takaita ta zuwa sama yadda ba za ta ja ƙasan ba ma ba ta ɗauki najasar. Sannan wal rujiza fassara hu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fassara rijis ɗin nan bil awsana, gumaka. To gumaka fa hajir, ka kaurace musu, ai dum ala hijir, ka dawwama akan kauracewa, ba wata dawowa, ka kaurace musu har abada. Wala tamnun tastaksir, kuma kada kai kyauta kana nema a ƙara maka. Wa hadha nahyi, wannan hani Cewa kar ka yi kyauta ka nemi wai abu ma ƙari daga wanda kawa kyautar nan, huwa tahrimun, shine haram. Hasin ya tsaya bin nabi, ashe gare mu ba haram ba kenan. Wannan haramcin kada ka yi kyauta don a ƙaro maka, domin akwai wani abu da ke ce hibatu lil wali, akwai ta habbabi take da shi, kyauta don a ƙara maka tana faruwa ne daga na ƙasa zuwa na sama, ko daga na ƙasa zuwa na sama. Wanda an na ƙasa ya kawo kyauta wa na sama, ka san dai abin da yake so kenan, kai ma ka sani, don a ƙara mini, ko ba ka ba? To ashe shi annabi, to tunda tana farawa ne daga ƙasa zuwa sama, to ashe shi na sama in yayi kyauta wa na ƙasa, ba wanda zai ce wai yana neman wani ƙari ne, ko? To shi annabi ai shi sama yake, to dabi zai kyauta ne ma ƙaro mishi, ya jira su waɗansu suka kawo ƙara masu, domin ya sha yi, ya sha su kawo abu ya ninka masu, ya da maida masu, hatta da aro in an are abun su sai a ninka masu, sai a ninka masu. Kakkai wannan wanda yayi na haramci ya shafe iz, domin ya haramu alaihi, haram ne ga shi annabi sallama an yode shi ya ba da abu wayan ta zure je yana jiran iwadu huwa musanyan wannan abin, la'annahu ma'murun, domin shi annabi wanda aka umarta ne bi ajmal akhlaqi, da mafi kyawun ɗabi'u. Kenan akwai ɗan raguwar, akwai sassabcin ɗabi'a ga mai yin kyauta don a ƙara mashi, shi kuma ajmal, to ka gani shi aka umarce shi da wa asharaful adab, da kuma ladubba mafi ɗaukaka, an umarce shi da wannan. Wa rabbaka, kuma halicinka, fasbir, kai hankuri, shine alal awamiri, akan bin umarni wannan wahi, sai an yi hankuri, sai an yi hankuri ga bin umarni, kuma sai an yi hankuri ga hannuwa. In an ce Allah bai son kaza, sai fa ka hankuri kake iya bari. In kuma ce yana son ayi kaza, sai ka hankuri kake iya yi. Wanda bai da hankuri sai ya gan shi yana ta fangan fangan, ya kasa bin umarni, ya kasa hannuwa daga hani. Na'am, na'am.
To mutum ya kai wa mutum irin wannan kaiwa ake ce mata ma.
Eh. Eh, kaiwa.
Sai kuma shi ya ki badawa, ya kenan?
A to an ce ya dawo da abun.
A'a, ya waje ba.
Eh, haka aka ce.
Ka kai wa mutum kuma shi sai
To sai aka ce an ce dole ya saka irinta, ko irinta ya ajiye ya maida ta, ko ya maida kimanta, ko kuma wannan ƙarin. Wannan haka an sa shi akwai, yana cikin babin fiqihu, yana cikin babin fiqihu. Sai ya ce bai yadda ba. Eh, yan kajin nan da ya kawo, dan kwan nan, dama isu ba kuɗi yake kawo ba shi, wasu yan kaji ne zai kawo ko dan kwai haka gidan wani babban mutum, dan kire kire kamar uku ka karbewa ake yi, yan kajin ma karbewa ake. To da ya tashi nan, mai a samu wata yar abin nan ko wasu yan kuɗi da wasu yan tufofi haka dai, a ce wannan a kai ma madan, wannan waye, kaga da lafiya lafiya yawwa. To sai aka ƙi, kuma ga shi kuma ya ƙura a daka daga can gida. To ya dole ne a ce mai dame da kayan ne, to Allah shi ya koma gida can ya sai da abi ne ya sake wani abu. To ko? To.
فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير.
Alal kafirin.
على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا.
To.
وجعلت له مالا ممدودا. وبنين شهودا.
Na'am.
ومهدت له تمهيدا.
Na'am.
ثم يطمع أن أزيد.
Na'am. To, ya ce, fa'iza nuƙira fin naqur, idan aka yi hura a cikin ƙaho, hura ta biyu, wadda za a tashi duka daga ƙiyama. Fazalika, wannan lokacin fa na wannan hura, yawma izin, rana ce, yawmin, yini ne, asirin, mai tsanani, mai tsanani, musamman alal kafirina, akan kafirai, gairu yasir, bai da sauƙi. Yini ne mara sauƙi ga kafirai. Fihi, a cikin shi, dalalatun annahu, cewa yasirun alal mu'minina. Kenan wannan da aka ce bai da sauƙi akan kafirai, to shi kansa hujja ne cewa yana da sauƙi akan muminai, ba sai an haɗa ba. Eh, kafirai bai da sauƙi a wurinsu, to su muminai ba sai an ce ku muminai na sauƙi, a'a, hujja ce akan cewa yana da sauƙi akan muminai kawai, ba sai an faɗa ba. Shine fi asar hidin. Zarni, Allah ce kyare ni, Watrukni, ƙyale ni, wa man khalaqatu, ga wanda na halicce shi, adaban ne alal maf'ulu aw maf'ulun ma'ahu. Wahidan, shi kadai na halicce shi lokacin shi kadai. Ki ƙyale ni da shi wanda halicce shi kadai. Ai mun faridan shi kadai, bila ahlin, haka muka haife shi bai da mata, bai da yaya, bai da jikoki, bai da iyalai, wala malin, haka bai da dukiya. Huwa shi kullu kafirin, kowane kafiri, yugunihi Allah, da Allah ya wadatar da shi, bila auladi, da yaya, wal mali, da dukiya, wal jahi, da daraja, fa yabdaruhu ni'matu, sai wannan ni'ima ta sa shi girman kai, inda kahiri ne. Mumini ko ba ta sa shi girman kai. Duk kafirin da aka ni'imantar da shi da dukiya da 'ya'ya da waye da waye, sai wannan ta sa shi girman kai. Wai takabbur, yana girman kai, ana imani shi a ba zan imani ba, yana girman kai. Misal Walid bin Mughira, aka kawo misalin Walid bin Mughira kamar misalin shi al-Makhzumi. Waja'altu lahu, kyalin da wancan wanda na halice shi shi kadai, kuma na sanya mai malan, dukiya, mamdudan, mai yawa, wasi'an, mai yawa. Wa bani, daga 'ya'ya nan, ashar, 10, au aksar, ko da 10, shuhudan, ga sunan gaban shi yana ganin su. Wa mahattu lahu, ni shin hida masa. Wa sa'atu lahu, ni yalwanta mai, fil ayi, cikin rayuwa, wal umri, da rai, ni bashi tsawon rayuwa, wal waladi, da kuma 'ya'ya, tamhidan, shin hidawa ta ko ina ya shafo duk kayan shi ne. Sun mai dama'u, sannan kuma yana tsammanin wa a'azi da mai kari. Fa ba sai ya ki an yi hada'a, maimakon wannan da aka bashi na farko ya sa shi ya kankantar da kansa lil imani, imani, sai ya ki, shi ya ki imani ɗalaban, sai nema yake lin ziyada, wai a ƙara mai dai, shi a ƙara mai dai, a ƙara mai. Amma ana neman ne da imani ya ƙiya. Bayan an tattara an bashi, sai yana nema ya bashi imani. Shine lu'uluyin, yana neman ƙarin ɗaukaka, wa rafi'a, da dai ɗaukaka ha'ilau dai, da ulu da rufa duk ɗaukaka ne, fi ƙaumi, a cikin mutane ne. Yana cikin wannan sai a ce mishi me, sauran minti 5 fa ya isa ko?
Lokaci.
Lokaci ya yi. To alhamdulillah, dama nan ne wurin kwana. Yawa, 23 yau ko? Yawa, kalla. Yawa, wa alaikum salam. Na? Eh, na'am, na'am. Eh, haka ne.
Bayan isha ne?
A shi dare. A'a, kama an fi son dai ta zama ƙarshen maganganunka, amma ko ba ta zama babu komai, ta zama shi ne magana na ƙarshe. Yawwa, tare da azkar da ake na kwanciyar nan, duk sai ka gama komi, duk abin da mutum sai yana da shi, ko da wani bincike bincike ke da shi da sauransu dai, to ka gama, kasancewa kwanciya ne wannan, kana tunanin bacci, ko da na awa 2 za ka yi ko dai menene dai, to sai a yi ta lokacin. Daga nan sai bacci shi kenan, kuma sai Allah kai mu gobe. An so haka, amma ba sai dole nan ba. Yau ba sai haka ba. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم بارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Yeah.
اللهم توسلنا lokacin ka albarka da wannan littafi naka da aka Gafarta mana kurakuran mu baki ɗaya.
Amin. Amin.